Rumfar mai shayi, ga mu a rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka
Wa alaikum salam. Lafiya lau. Alhamdulillah. Mun gode Allah.
A bani bread.
Na duka? To ba komai. To mai kyau mai laushi ko? To ba da wannan yana da kyau. Yau ga wannan. To gashi.
Na gode.
Na ni da godiya, ki gaida gida. Allah taimaka. Madalla. Amina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akwai kosan nan kuwa?
Eh, akwai.
Masha Allah. Ai gaggawa nake ta yi karin zo a ce ya kare. Gashi abin na 200.
Yawa to halada. Yawa. Jamila zuba mai.
To. Gashi nan.
Yawa. Masha Allah. Yawa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Le alaikum. Ai shigo kenan. Ba za shigo.
Yawa. Malabu. Ba ni shayi. Kaman biredin 200. Ka haɗa min shayin 200 kar ka samu kofi.
Yawwa.
A Sama'ila, da Sara bai zo ba kuwa?
Wallahi dai tunda kaga bai shigo ba dai ba zai shigo ba tunda kaga dare yayi.
Ai ko ɗazu da muka haɗu da shi a layin Alhaji Hayatu mai fata. Ya ce mun zai zo.
In dai kun ya ƙarshe to tabbas zai shigo din. Mai da yake ba kai irin wannan lokacin gaskiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Ina wuni Baba Shitu?
Lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya kasuwar?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Na gajiya.
Ba gajiya mai kosai. Wai an gama tuya yau?
Masha Allah. Wallahi.
Haka fa ake so kasuwar ta yi kyau wallahi.
Alhamdulillah.
A'a. Ga kosai a mai kosai. Ko me yake harara ta ne wai?
Harara kuma?
Ba mana.
Dan me zan hararan ki? Ke ta dai kawai kika ga awa ina hararan ki.
Abin ne na gani ai. Na ga kaya mai kosai. Na gode Allah saka da alkhairi. Kayan kwalliya, dan kunne da sarƙa saboda Allah ai na ji daɗi wallahi na gode Allah.
Ha ba da Allah ba wani abu na ba. Wallahi yaron gana Ahmad. Kin san ya fara saro kaya. To shi na dan rarraba mu mutane dan a dan samu albarka. To shi na ya kawo ma Jamila. To ni ce wallahi sai na yan maka abukiyata.
Kin san Aminu. Wannan sabga ta yi daidai ai kai masha Allah. Yo wannan yaro wani sara dan farin nan.
Eh shi Ahmad.
Na gane shi. Na gane shi. Kai. To mi sai dai wannan haɗin zai yi kyau. Kuma wallahi saura da zarar an tsaye da rana ki rufe mini ki gaya min da wuri ki faɗa min da wuri.
Wannan shirin nan na tsaye a'a yau ke na manta na zaune ne ba na tsaye ba.
Ke haka kike? Mina na ka faɗi. Ko kin manta cewa mama ta abu kiyata ta?
A'a. Ta ne na ɗauka toshi aka kawo.
Da wani magana naki.
Wallahi mai kosai ke ko lokacin ma wallahi wayewar ki gajeriya ce wallahi. Yo yara lokacin da su fara soyayyarsu a waje ina kika sani? Ai ba za ki san lokacin da suka fara ba sai abu yayi nisa.
Haba ke ko da wani magana. Allah mu je barka nan gidan ta Bawalo.
Barka. Ladi ba inda za a wala ba zan je ko ina ban ga miki. Ban da kuɗi ki ce wani je ki dame da wani barke barke ba barkar da za ni.
Ke waƙa kike saboda son kuɗi zan ara miki to.
Aro.
Yi mana.
Na rantse da Allah ba za ki ara ba ni dai ki ban.
Kai kai ke ba?
Wallahi dai ki ban.
Jamila sai mun dawo. Kai kai son kuɗi awa awa a banza.
Jamila yanzu dan Allah abin da zaki min kenan.
Da kuma na maka me?
Soyayyar da kuke yi da Nasara mana.
Ce maka akai soyayya muke yi da shi?
Yanzu nan fa na ji fa ana maganar fa ana.
Sai aka ce maka kuma soyayya ce a tsakaninmu?
Eh mana. Kuma Nasaran nan me yafi ni ko dan shi fari ne? To wallahi Allah farin nashi ma ba na lafiya ba ne, wallahi maraba da asibiti ne. Kuma in dai magana kuɗi ne ke kin sani Jamila wallahi bai da ko sisi a kaina.
Amma ai ya fi ka ilimi ko?
Jamila dama kallon jahili kike yi mun?
Ko kai ba jahili ba ne, amma kana abu irin na jahilai. Kawai saboda ya saya min riga gashi nan a jikina shine kake tunanin ni da ya Ahmad soyayya muke yi? Na tambaye ka wa ya faɗa maka ka ƙi ka faɗa min.
Ai, salamu alaikum. James baby. Gaskiya kin ci kwalliya kin yi kyau. Wallahi na ɗan tsaya na ɗan yi wasu aikace-aikace ne da kuma biye-biye na wasu abubuwa.
To ina jiran ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ɗan gidana, ɗan gidana. Ka shigo kenan.
Da Allah afwan, afwan.
Yawwa.
Nasara?
Na'am.
Ai har na fitar na ɗauka ba za ka zo ba.
A'a ba. Ai na ce maka ina zuwa, ka san ba zan ma ƙarya ba.
Ya labari, ya kuka yi Alhaji Hayatu mai fata?
Mun samu kyakkyawan tarba kuma ya ji daɗin zuwan mu sosai.
Amma wannan labari ya yi min daɗi sosai. Na matuƙar jin daɗin labarin nan wallahi.
Alhaji Hayatu ya zaunar da mu ya ba mu labarin irin gwagwarmaya da ya yi a siyasa da irin ƙalubale da ya fuskanta a siyasa. Ya kuma nuna mana cewa aƙida tana da matuƙar tasiri in dai har muna so mu ci nasara akan zalunci.
Masha Allah, ka ce kun ji tarin misalan siyasa ba kenan.
Sosai ma kuwa. Ai ya gaya mana cewa yanzu ba siyasa ake ba, yanzu 'yan siyasa sun maida abin ya koma neman kuɗi. Saboda haka yana kiran mu da mu saka aƙida da kuma jajircewa in dai har muna so mu yi nasara a siyasar mu.
Wannan gaskiya ne.
Tuntuɓar irin su Alhaji Hayatu mai fata a wannan tafiyar zai kawo mana ci gaba a wannan garin.
Na'am.
Kaga gure gurbi da ake zuwa a yi mana ƙarya. Muna fata muna ta'adda Allah ya kawo mana ire-iren wa'annan. Kaga kuma gashi Allah ya fara kawo mana. Alhamdulillah tafiya zai ci gaba ya zo in Allah ya yarda.
Ƙwarai kuwa Malam Haladu, ai ya fito ya ce yana tare da mu 100%, ya kuma jawo hankalin matasa da su zaɓi cancanta ba jam'iyya ba, don yanzu fa ba jam'iyya ake ba, mutumin kirki mai nagarta ake bi.
Da kyau Nasara. Masha Allah.
Ai bayan mun rabu da shi ba mu tsaya ko ina ba, direct sai gidan Alhaji Umaru.
Ka gani ai alhamdulillah ba abin da za a ce sai godiya.
Da alamun tafiya ta yi riba.
Haba Malam Habu, ai ka san wannan namu ne. Ya ce mu zo mu yi tafiya tare, yana tare da Prof 100%, sannan kuma ƙofarsa a buɗe take ko da muna buƙatar shawara Ko taimako. Sannan kuma ya ƙara tabbatar mana da cewa daman tafiya irin na wannan garin namu ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da irin su Prof. In dai ci gaban ake so.
To ai wannan ne ke alamta mana cewa mu matasa, ko kuma in ce gabaki ɗayanmu, zama bai same mu ba. Lokaci yayi da za mu zage dantse, mu jawo 'yan uwanmu matasa, mu nuna musu abin da ya kamata. Lokacin siyasar Ubangida ya ƙare, ya kau. Lokaci ne da ya kamata mu duba cancanta ba jam'iyya ko wani ubangida ba. Lokaci ne da ya kamata mu tsaya mu jajirce, mu jawo matasa 'yan uwanmu wanda aka gurɓata musu rayuwarsu, sannan mu bi su da addu'a, mu miƙa Allah lamarin ya shiga al'amarin namu.
Gaskiya ne.
Baya da haka kuma za mu ci gaba da yawa garinmu da kuma ƙasarmu addu'a, Allah albarkaci kafin malam ya kuma albarkaci ƙasa baki ɗaya.
Amin.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.